أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rana ta tara kenan ga watan Ramadana, hijira 1440 daidai, daidai da ranar 14 ga watan 5, miladiya 2019. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na NNPC Quarters Area 11, Garki, Abuja, inda muke cikin Suratul Anbiya, surar da ta ke ɗauke da bayanai akan gwagwarmaya annabawa da ayoyi da jarrabawoyi duka da Allah ya sa masu domin karantar da manzo alaihi salam da al'ummarsa cewa abin da duke faruwa da su, annabawa sun sha fama da haka kafin wannan lokaci. Idan masu saurare ba su manta ba, jiya mun tsaya zuwa ga aya ta 40, 30 ko? Na'am. Aya ta 37 da 8 ko? Khuliqal insanu min ajalin, 37 kenan. Wa yaquluna mata hadha alwa'du ita ce 38. Haka ne? Na'am. Za mu tashi 39 kenan. Law ya'lamu alladhina kafaru, ko kuma faru daga wa yaquluna mata hadha alwa'du, aya ta 38.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Allah ta'ala yake gaya mana abin da in za a tuna a jiya, gaggawa irin ta ɗan adam da aka ce khuliqal insanu min ajal. Ko da malamai sun yi saɓani akan cewa wane insan ake nufi a nan. An halicci ɗan adam da gaggawa. Wasu suka ce annabi Adam, kamar yadda Allah ya ce wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Ruwaya ta biyu ta nuna a jinsin mutum duka haka yake, daga cirowa daga kakansa Adam, yana da gaggawa cikin komi nasa. To cikin gaggawar da ke akwai ga Ƙuraishawa na Makka, wa yaquluna mata hadhal wa'du, suna cewa wai har yanzu yaushe ne ƙiyaman nan? Kullum ana cewa ƙiyama, ƙiyama, wai yaushe ne? Allah ya ba su amsa a wurare da dama, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su suke ganin shi da nisa, mu nan kusa muke ganin shi. Allah kuma ya ce ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Al'amarin Allah na zuwan ƙiyama ai kaman ma gashi nan ne yana afkuwa, don haka babu buƙatar gaggawa. To shi yasa nan sai Allah yake cewa su sun ce wa yaquluna mata hadhal wa'du, yaushe ne ƙiyaman nan da ake ta faɗi, in kuntum sadiqina, in gaskiya ne za ta afku, kuna da gaskiya a faɗarku, to ta zo mana mu gani.
Sai Allah ya ce lau ya'lamu alladhina kafaru, su kafirai da za su san, hina la yakufuna an wujuhihimun nar, yayin da za su wayi gari ba sa iya hana ma huskokinsu wuta, wala an zuhurihim, ko bayayyakinsu, wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimake su ba da sun gane abin da zai biyo baya. Nan gurin lau da za su ba kawo jawabin shi ba, amma yana nuna cewa da neman gaggawa ba ta zamanto daga gare su ba, domin kama a nuna cewa tabbas zai afku a sadda. Kun san ana cewa da Hausa in duka ya yawa na ka ake karewa. To su la ya kufuna an wujuhihimun nar, ko akan ma ba za su iya kare wutar Allah ba, wala an zuhurihim, bare bayansu, wala hum yunsaruna, kuma ba su da mai taimako a wannan lokaci. Akan haka sai ya zamanto mas'ala irin ta gaggauta buƙatar son zuwan azaba rashin sani ne, rashin fahimta ne. Kun san har a yau a rayuwarmu akwai wanda zai je ya waye gari ba ciwon kai, ba ciwon kafa, ba ciwon jiki, ba ciwon ko'ina, kuma ga wasu abubuwa da yake ta tunani ya tsara. Kawai sai ku ji mutum yana cewa shi wallahi da ma ya san inda kafan tashin ƙiyama yake da ya busa kowa ma ya watse, ma'ana ya ma ƙosa shi. Allah ya ce fala tasta'jiluhu, ba sai kun yi gaggawa ba, lokaci ne Allah ya yi masa lokacin da zai zo. Aya za ta zo ku ji cewa la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo ba sai a rabkane, mutum bai tsara ba, bai shirya ba, kawai sai katsam ga ta nan tana afkuwa. Shi yasa Allah ya ce bal ta'tihim baghtatan. Na'am.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Allah ya ce bal ta'tihim, ita kiyama za ta zo ne ma waɗanda ke da rai a sadda za ta tashi, sadda za ta iske wanda za ta iske a wannan lokaci, baghtatan, za ta zo a rabkane, za ta zo kwatsam ba a tsammanin zuwanta. Aka ce mai saye ya saya yana miƙa kuɗi, mai saidawa ya saida yana miƙo hannu da nufin amsa kuɗi, sai a yi busa ƙahon tashin ƙiyama. Za ta zo a rabkane ta yadda wasu sun fita ba su dawo ba, wasu na shirin fita, katsam sai ta zo. Za ta zo a rabkane ta yadda wasu sun ɗora ba su sauke ba, wasu sun sauke ba su ci ba. Za ta zo bagatatan, wani ya wanka bai sa tufafi ba, wani ya sa bai fita ba. Bagatatan, a rabkane, a kwatsam za ta zo, kamar ka ce za ta zo ne unexpected, ba ana sa ran zuwan ta ba sadda za ta zo. Shi sanya kada wani ya ce misali kiyama in za ta zo Allah zai ba da notice, ko kuma za a ga cewa shekarun da ya tsara sun yi. Allah ya ce a'a, alkiyama za ta zo ne ma mutane, za ta zo ne ma duniya a rabkane, za ta zo ba da shiri ba. In ta zo fata bahatuhum, sai ta ɗimautar da mutane. Shine Allah ya ce wa taron nasa sukara, za ka ga mutane cikin magogowa suna ta bige-bige. Ai tuhayyiruhum, kiyama za ta firgitar da mutane, ta rikita su, ta hargitsa su, ta yamutsa su. Fala yastati'una raddaha, a sannan kuma ba sa da yadda za su yi su dakatar da faruwarta. Idan Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, idan mai afkuwa ta afku babu wani wanda zai inkarin abin da yake gani da ido. A suratu Turi Allah zai ce masu wannan da gaske ne, am antum la tubsiruna, ko gani ne ba ku yi? Asihirun hadha am antum la tubsirun, sihiri ne kuke gani ko ku idanunku ne ba sa gani? Ma'ana yayin da kiyaman nan ke afkuwa, fala yastati'una raddaha, ba za su sami ikon maida ta ba yayin da Allah ya turo ya afkota.
Wala hum yunzaruna ay yumahhaluna litauba aw ma'dhira. Sannan Allah ba zai dakata masu ba a saurara domin wani ya tuba, ko kuma a saurara domin wani ya ba da excuse cewa bai shirya ba. Kiyama ba za ta jira wannan ba, za ta zo ne a afke. Allah ya ce wa laqad istuhzi'a.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ta'ala ya faɗi waccan aya ce don ka shirya, in shirya, domin ba za ta zo ba a ka riga ka tsara za ta zo. Kai ba ma wai ƙiyama ba, hatta mutuwa wadda ita ce Allah ta'ala ya sa ƙiyama ƙarama ga mafi yawancin mutane, wanda ƙiyama babba ba za ta tashi suna da rai ba, to ko mutuwa ba ta jiran mutum ya gama abin da ya yi alkawari, ya gama cimma gurin shi na duniya, ya gama isa inda ya niyyar zuwa, ko ya dawo daga inda ya tafi, ko ya shiga inda ya niyyar shiga, ko ya fito inda ya shiga, duka ba za ta jira wannan ba. So menene mafita gare ka, gare ni, gare mu gaba ɗaya? Kowa ya sani, wala ta mutunna illa wa antum muslimuna, kakka sake mutuwa ta zo sai kana musulmi. Shawarar da Allah ya ba mai rai kenan. In har kana so ka ci ribar zaman duniya, to kadda mutuwa ta zakke maka sai kana musulmi. To kuma yanzu muka ji mutuwan nan ba za ta zo ba sai a rafkane. Rafkane lafiya lau aka tashi da wane, kuma an yi maraice ba da shi ba. Lafiya lau aka kwanta da shi, amma ba a tashi da shi ba. Tun da kuwa har ta zamanto kamar haka, alama ce da ke nuna kai da ni mu shirya mata, mu zamanto ever ready, ko da yaushe a cikin shiri. To daga nan sai Allah yake lallashin annabin rahma sallallahu alaihi wasallam game da irin wannan ta'annutin gatse da kafirai kan yi. Kun san baya sun ce mata hadhal wa'adu in kuntum sadiqin, yaushe ne kiyaman ma in ma da gaske ne? Wannan magana ce ta gatse. To sai Allah ya ce wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, an yi ma manzanni gabanin ka gatse, an masu izgilanci, an gaya masu magana da ke nuna in sun isa su gaya ma Allah ya zo da tashin kiyamar yanzu. Min qablika, gabaninka kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala fahaqa bil ladina sakhiru minhum, sai ya saukar da narkon azaba akan wanda suka yi ma manzannin nan izgilanci, sakamakon ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke izgilancin da shi sai gashi ya zo masu ba shiri. Wa huwa al'azabu, shine azaba. Fa kaza yahiqu biman istahza'a bik, yadda ya faru da su haka kai ma wata rana wanda suke ganin kamar baka isa ba za ya faru da su suma. Don haka Allah na share ma manzon mu hawaye, yana lallashin shi, ya ce kakka damu, an yi ma wasu gabaninka abin da kaga ana ma ɗinnan, amma Allah ya yi maganin masu izgilanci. Qul man yakla'ukum bil laili.
قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Allah ya ce ƙul, gaya ma duniya duka, farawa daga kan Ƙuraishawa masu wancan zance, mai yakla'ukum bil laili, waye ke gadin ku da daddare? Kowa ya sani cewa in dan mai gadin ka baka iya kare kanka, in dan gidan da kai baka iya kare kanka, in dan ƴar kubar da ka sa baka iya kare kanka, in dan ɗan burglary da kake da shi baka iya kare kanka, in dan gate da kasa baka iya kare kanka. Allah na tambayar duniya, qul may yakla'ukum bil laili, waye ke gadin ku a duhun dare? Waye ke gadi yana sa ido a game da gudanar al'amuranku? Wannan hari hakanan da cikin yini, ay yahfazukum, waye ke kiyaye ku?
Lahiya lau za ka kwanta, lafiya lau za ka tashi. Ko da ma an ce kana da masu gadi, ba sa hana rashin lafiya gadinka a ba zuwa ya zirce ka. To amma wa yake kiyaye ku daga irin wannan haɗurra da suke fuskanto ku? Akwai da dama abin da ke faruwa da ɗan adam yayin da yake kwance yana bacci, shi bai sani ba. In ma ka sanya kwaɗo a ɗakinka, in ma ka sanya wani buzu da ƙatuwar sanda da irin bulalan nan, in ma ka ebo jami'an tsaro irin na zamani masu bindiga, shin ko ka san cikin gabanka, a cikin jikinka, yadda al'amura ke gudana, akwai abin da ba kuma mai gadin can? Allah Ta'ala shi ne yake barin zuciyarka tana bugawa, mai gadi baya iya wannan aikin. Allah Ta'ala shi ke gudanar da numfashinka yayin da kake kwance, ba inda ba yadda ka iya, ba yadda kake. Ya tsara hanci, ya tsara idanu, ya tsara kunnuwa, ya tsara baki, ya tsara ƙafafuwa, ya tsara komi. Qul man yakla'ukum bil laili wan nahari, wa ke wannan aikin maku dare da rana? In ma har mutum baya da wani abu wanda zai iya yiwuwa ya ishara a kan shi, shi kan shi ya sani cewa akwai da dama abubuwan da ya fi ƙarfin tunaninsa suna gudana a cikin jikinsa ba tare da ya sani ba. Za ka kwanta da gajiya liƙis, kamar ba ka iya ɗaga allura, sai ka tashi ka ji ka garas, ko ina an mai sabis, an yi renovation na komai. Ka miƙe, gaban da ke ciwo sun warke. Ka miƙe, inda ke raɗaɗi ya daina. Ka miƙe, gajiyar da kake ji ta fita daga jikinka, ka ji ka garas kamar ba kai ba. To wa ke wannan aikin? Allah ya ce: "Qul man yakla'ukum bil laili wan nahari", waye ke sa ido a kanku, yake kulawa da ku, yake gadin ku dare da rana? Zahiri ba mai yi sai Allah. To idan kuma kuka ce da Allah ne zai darkake ku da nufin azaba, waye zai hana ma Allah yin abin da ya so a kanku? Mai ya aklakum bil laili wan nahari minar rahman, waye zai iya tsare ku tsawa'un a wani yanki na dare ko na rana? Ma'ana daga azabar shi in ya so ta sauka a gare ku a wani yanki na dare, ko ya so ta sauka a gare ku a wani yanki na yini. Za ka ga akwai wanda zai kwanta lafiya lau, amma sai a farka ya kasa daga hannu, a farka ya kasa daga kafa, a farka ya kasa motsi. Da rai bai mutu ba, amma kuma Allah ya afkan mashi da wani abu da ya so afkanwa. Don haka Allah ya ce, to waye wanda yake kare ku daga Ubangiji mai rahama in ya so ya saukan maku da al'amarinsa? Don haka waɗanda Allah yake magana da su a wannan gaba da mu ne da ku, amma dai asali kafiran Makka su ne waɗanda direct abin ya sauka gare su. Allah ya ce balhum, su ɗin nan dai, an zikiri rabbihim, game da Ƙur'ani, shine tunasarwa da ya zo daga Allah, mu'riduna, ba sa yadda, suna nan akan bijirewarsu. La ya tafakkaruna fihi, ba sa kallon shi a zancen Allah bare su yi tunanin girmama shi. Wala ya ta'arraduna lahu liyasma'u ma fihi min al'adilla, ba sa zuwa inda ake tilawarsa don su saurari dalilan da ke cikinsa, allati in tafakkaru fiha in tafa'u bima yurshiduhum ila al-khawfi wa tarki al-istihza, wanda da za su yi tunani akan wannan da sun gano abin da zai shiryar da su zuwa ga su tsorata da game da al'amarin Allah, maimakon tsayawa izgilanci da nuna Allah ma bai isa ba. Sai Allah ya ce am
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
يستطيعون Allah ya ce bal, maimakon ma yanayin yadda suke ɗammani, to ka tambaye su ko kuwa lahum aliha, suna da wasu alloli tamna'uhum min dunina, Wanda za su iya ba su kariya daga Allah idan ya nufin al'amarinsa na ƙaddara a kan bayi. Alihatahum tamna'uhum min dunina ai ghairina, cewa ba mu ba akwai mai kare su, amsa dai shine babu. La yastati'una, in ma han an samu wasu alloli masu riya cewa za su ba su kariya, to ba za su iya kare kowa ba daga Allahn da ya yi kowa. La yastati'una nasra anfusihim, su gumakan ko su allolin ko su wanda aka bauta mawa koma bayan Allah, yo aiko kawunan su ba sa iya taimaka mawa in Allah ya saukar da al'amarin shi a kansu, bare su taimaka ma wanda ya bauta masu. Saboda haka fala yansurunahum, ba za su iya taimakon su ba, wala hum minna yushabuna, haka kuma su masu bautar gumaka kafiran nan, to Allah ya ce ba a iya ba su kariya daga azaban mu, bare har ya zamanto yujarauna, a ba su mafaka idan Allah ya sauko da bala'insa a ce to ga wata mafaka inda ikon Allah bai zuwa gurin, zo ka shige nan inda Allah bai san gurin ba, babu shi a doron ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala ya faɗi wannan ne domin kowa ya nemi shiri da Allah, kada ya tsammanin wayo ko dabara ko kuma wani yawan magoya baya ko yawan abin duniya ko ƙarfin milkinsa zai iya kare shi daga ƙaddara Allah. Daga nan sai Allah ya ce bal matta'ana.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Na'am.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون.
Wannan aya ta yanke hukunci a matsayin jin shiru ba alamun ba zai zo ba ne. Duk batun yaushe ne ya muka ji shiru a wurin Allah ba mantuwa ba ce ko rabkana. Wama Allahu bi ghafilin amma ya'malun. Allah bai rabkana ba, bai manta ba bisa abin da suke aikatawa. A surati Ibrahim Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kakkai tsammanin Allah bai lura ba, Allah bai faɗaka ba, Allah bai ankara da abin da azzalumai ke aiwatarwa ba. Duk abin da kaga yana faruwa a doron ƙasa, Allah ya sani sarai, kawai dai ya yi makomi iyaka, li kulli ajalin kitab. In lokacin ya yi, mai faruwan za ta afku. Ku diba ayan nan, ku ji aya ta 44 a suratul Anbiya. Allah ya ce bal matana ha'ula, ba wai rashin yiwuwar afkuwar ƙiyama ba ne matsalai, sun dai ji daɗi ne su 'yan adam, maimakon tunanin kamar ko ba su gane ba ne. Allah ya ce mata'ana ha'ula'i, kawai mun ji yadda waɗannan mutanen daɗi ne, suka gansu da lafiya, suka gansu da walwala da ƙoshin zaman lafiya, da abin da za su ci, da abin da za su sha, da tufafin da za su sa, duk ba sa da matsalar wannan abubuwa. Sannan Allah ya ba su lafiya ta jiki, shine ma'anan Allah ya ce bal matta'ana ha'ula, mun ji yadda waɗancan daɗi ne. Ka san in daɗi ya yawa sai ka ga mutum ya zamanto kuma wani ƙaramin fir'auna mai zaman kanshi. Mun ji yadda waɗancan daɗi ne wa aba'ahum, da iyayensu, hatta tsala alaihimul umur, har sai suka ga rayuwa ta yi tsawo, suka ga kamar babu rashin lafiya, babu ƙarewar duniya, babu mutuwa.
Wannan kuma ko ɗan adam a yau yana ganin haka, za ka ga mutum idan ya ji shi lafiya lau, zaune lafiya, yana ta walwalar shi yadda ya ga dama, komi kamar shi ke tsara ma kansa, sai ya yi amfani da wannan matsayi nashi ya ma Allah butulci. Shi yasa Allah ya ce hatta tala alaihimul umur, har suka ga rayuwa ta yi tsawo, ya kai shekara kaza yana ganin abubuwa na ta tafiya yadda ya tsara. Kun san akwai mai cewa in ka ja zare ka iske ya tsinke, to kai ne baka iya jan zaren ba. So amma sai ya zamanto shi ma mai faɗin haka nashi zaren ya iske ya tsinke, a yau ba shi a doron ƙasa. Saboda haka Allah ya ce matta'ana ha'ula'i wa aba'ahum hatta tala alaihimul umur. Mun ji yadda waɗancan daɗi da iyayensu har sai suka ga rayuwa ta yi tsawo kamar ba ta da ƙarewa, kamar ba ranar ƙarewa, kamar ba ranar mutuwa, kamar ba ranar da za su ruga su ban kwana da wannan duniya. To amma sai Allah ya ce wannan kasu rudu, dan an baka lafiya, dan an baka zaman lafiya, dan an baka dukiya, dan kaga komi na tafiya yadda kake so kamar kai ka tsara, wannan kada ya ruɗe ka, baya nuna komai na yiwuwar ya ɗore. No condition is permanent, ba wani yanayi mai ɗorewa har abada. Imamu Shafi'i na wala huzunun yadumu wala sururun wala bu'sun alaika wala rakha'u. Baƙin ciki bai ɗorewa, farin ciki bai ɗorewa, sannan dukkan wani tashin hankali ko kuma yi samun yadda kake so, dukkan su masu iyaka ne. Allah ya ce afala ya rauna, shin ba sa lura sosai? Wannan lura ba wai gani na ido ba, a'a, ba sa tunani. Anna na'til arda nanqusuha min atrafiha, mukan zo ma ƙasashe sai mu rinka tauye su a hankali daga sassansu. Allah yakan zo ma ƙasa sai ya tauye ta ta sassanta, a tauye ta ta hagu, a tauye ta ta dama, a tauye ta ta gaba, a tauye ta ta baya. Wannan tana da ma'anoni da dama, cewa Allah na zuwa ma ƙasashe ya tattauye su ta gefe, ko dai yana ɗaukar rayukan ku ɗaya bayan ɗaya, wanda shine tauyewas. Da haka da haka sai ka ga wata rana in shekarunka 80 ana cewa duk unguwan nan babu tsaranka, duk sun tafi. Nan kusuha min atrafiha, Allah ya rarrage gefe-gefen, ma'ana masu ɗan tsawo-tsawon, masu ɗan zurfin shekaru, duk Allah ya tsitsince su. To wanda kaudi ya ga wannan ya san alkawarin Allah gaskiya ne. A yanzu in ka zagaya Abuja, ƙalla za ka samu masu shekara 100 na ci gaba da wanzuwa. In ka same su to ba sa moriya, duk sun ta kwarkwashi. Duk wanda ka gani a cikin Abuja yana yawo, shekarunsa ƙasa da 100 ne. Wannan shine na'til arda nanqusuha min atrafiha. Muna zuwa ga ƙasa sai mu tauye ta ta gefe, kamar ne za ka nannaɗa shimfiɗa kafin mutane su tashi sai ka ɗan nannaɗo kaɗan ta zo daidai inda suke sai ka batta. Su kansu suka waiwaya sun san cewa ta yi mu tashi fa mai tabarman nan ida naɗa abin shi zai. Ko ba su yadda ba haka al'amarin yake. Shine awalam yaro anna na'til arda nanqusuha min atrafiha. Ko kuma nan Allah yana nufin, Allahu ta'ala alam, malam ya ce ba su gani ba su Quraisha wannan ta yadda yaƙin Badar da ya taso, duk wani wanda yake takama da ɗagawa da jiji da kai ya tafi zuwa ga Allah, ya tafi lahira bai shirya ba. Wannan bai ishe su aya ba. Kenan wannan Allah ya nuna isowar sahabban ma'aiki a fagen daga da gwabzawa da aka yi da aikawa da dama da suka yi zuwa lahira, sai Allah ya siffanta abin kamar zuwa makasa ne a tauye ta daga gefanta. An tauye can, an tauye can. Ina Abu Jahal ya faɗi, ina Abu Lahab ya faɗi, ina Utuba ya sheƙa, ina Shaiba ya sheƙa. Duk nan kusuha min atrafiha, muna tauye ƙasa daga gefanta. Idan har kuwa muke yin wannan kuma yana faruwa kuma kowa ya gani, afahumul galibuna, to su ne suka fi ƙarfin haka ta faru da su?
La shakka in mun ɗau fassara ta farko cewa Allah na zuwa ya tsitsince wasu ya bar wasu, to kai da ganin wane ya tafi kasan cewa kai ma wata rana za ka tafi. Don duk wanda ka je ta'aziyyar shi, kai ma wata rana za a zo ta'aziyyar ka. Kuma duk gawar da ka raka, kai ma wata rana za a raka taka. Kuma duk yadda ka ji an ce ma wani marigayi, ba wai ya yi gaggawa ba ne, kai ma wata rana za a ce maka. Tabbas wannan haka al'amarin yake. Afahumul ghalibuna, shin mutane suna tunanin su ne suka fi ƙarfin haka? In kuɗi ne, akwai wanda ya mutu ya fi ka kuɗi wallahi. In ƙarfin mulki ne, akwai wanda ya mutu ya fi ka ƙarfin mulki. In yawan magoya baya ne, akwai wanda ya mutu ya fi ka magoya baya. Kai ko salihanci ne kake takama da shi, kai na Allah ne, akwai wanda ya fi ka nagarta da na Allah, amma Allah ya ɗauke kayansa. Shi yasa aka ce da duniya za ta dawwama daga wani, da manzon Allah ya ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa har ya zuwa yau. Ta amma rasuwar shi tana nuna kowa ma ya shafa ma kan shi ruwa. Billahi lazi ba mai tsayawa, dole lokaci muke jira, tafiya zami. In Allah bai kyala annabi ba, to wa za a ƙyale? Wa ya isa? Da haka Allah ya ce afahumul ghalibuna, shin mutane su ne waɗanda suke da rinjaye da suka fi ƙarfin haka, ko kuwa Allah shine mai rinjaye? Amsa, Allah shine mai rinjaye, manzansa da sahabbai su ne za su samu rinjaye. Sai Allah ya ce kul inna ma unzirukum.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Na'am.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Kul, Allah ya ce ma manzo alaihi salam ya gaya ma duniya, ya gaya ma tun daga fara kan Quraisha kai har kai hanni masu saurare. Allah ya ce inna ma unzirukum bil wahyi, kawai ina muku gargaɗi ne da wahayi. Kakka saurari maganan nan kamar magana jari, ko ka saurare ta kamar Daily Trust, ko ka ji ta kamar wani abin da ake ce ma labaran duniya, ko kuma breaking news da sauran abin da za ka saurara. Wannan bil wahayi, daga Allah, wahayi ne. Ma'ana annabi rahama kan shi ba yana faɗin wannan kalaman ba ne ba daga kawai molonka ko kundinka ko shaci faɗi. Allah ne da kanshi ke ma wannan magana. Ka fahimce ta a matsayin magana Allah ce, ba magana annabin ba kanshi. Kul inna ma unzirukum bil wahyi, ka ce ina maku gargaɗi ne da wahayi, da magana Allah. Amma kash, wala yasma'u summu du'a, bebe baya jin kira, kurma baya jin kira, asummu wanda baya da kunnen saurare. Allah ya siffanta mutumin da za a gaya ma lahira ya ki tsayawa ya tsara ma duniya damar da zai samu lahiran nan. Allah ya ce mashi kurma ne, bebe ne. Ko da yana jin magana haƙiƙa, ko da yana da kunnuwa, amma Allah ya ce kurma ne wannan mutum. Wala yasma'u summu du'a, yadda kurma baya jin kira, yadda bebe baya jin kira, to haka ma wanda ya riga ya ɗimauta baya jin kira. Idza ma yunzaruna, yayin da ake masu gargaɗi, aihum litarkihimul amala bima sami'u min al-inzara kasummi. Malam ya ce su da ƙin yin aiki da abin da ƙur'ani yake kiransu da shi, to suna kama da bebe ne ake ma magana. Wani mai hikima na laƙada asma'ata launa dai ta hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau kunna jamadan latta'azna walakin la hayata liman tunadi walakin na ashaddu min aljamadi. Cewa inda waɗanda ake ma maganan nan masu rai ne da sun ji, amma babu rayuwa a tare da su. Rayuwar imani ita ke sa rayuwar tunasarwa ta rayar da zuciya. In kau rayuwar imani ba ta, to yadda Allah ya ce inna fa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, inna fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin, cewa tunasarwa na ma mu'minai ne amfani. Dan haka ya ce lau na dai ta hayyan, da wanda kake kira yana da rai na imani, laqad asma'ata, da ya ji ka, walakin sai dai kash la hayata liman tunadi, babu rai ga wanda ake kira.
Walau kunna jamadan, da mu daskararrun abubuwa ne kamar dutse, latta'azna, da mun wa'azantu. Kun ga Qur'ani da ake karanta mana mu kangare, Allah cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da dutse ne ake karanta ma wannan ayoyi na Allah, da ya rugurguje, da ya tsatsage don tsoron Allah. Amma mutane fa za a yi a gama su ji kamar ma mai maganan nan fa maganar tashi ce, kamar shi yake faɗin abun daga kan kanshi. Allah ne kuma da kanshi yake magana. Shine innama unzirukum bil wahyi, ina tunasar da ku ne ta hanyar wahayi, ta sautin muryar wahayi. Maganar Allah ce nake gaya muku. Sai dai wala yasma'u summu du'a idza ma yunzaruna, waɗanda suke kurame ba sa jin kira a duk lokacin da aka gargaɗe su, baya musu amfani gargaɗin. Sai Allah ya ce wala in massatuhum nafhatun.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Allah ya ce wala in massatuhum nafhatun, duk sadda wani ɗan motsi, wani ɗan shafawa, wani ɗan girgidawa ta shafi mutum, ai waƙa'a, wani abu ya afku. In an ce waƙi'a shine abun da za a ce accident ya faru da mutum, khafifa, ɗan kaɗan, domin in an kwatanta shi da hayaniyar tashin ƙiyama to kaɗan ne. A ce ya yi haɗari ya ƙalla ƙafa, ya yi haɗari ya ƙalla hannu, ya yi haɗari mota ta ƙone, ya yi haɗari da ƙyar ya fita. Duk sadda haka ta shafa mutum min azabi rabbika, daga azabtarwa Allah, la yaqulunna, zaka same su suna cewa ya wailana, kaico halaka, inna kunna zalimina, lallai dai mu azzalimai ne, mun yadda mun yi ma Allah ba daidai ba. Ko kuma ka maida abun akan Quraishu, yayin duk da aka ce masu sun ga azaba ta dirka ko, sai su ce su ne suka ƙi gaskatawa da kiran Allah, suka ƙi gaskata manzansa, ga shi nan mai afkuwa ta afku. Allah ya ce kullum ɗan adam shi dai haka yake, ɗan da na sani a lokacin da da na sanin ba ta amfani, maimakon ya shirya lokacin da abun bai zo ba. Yanzu nan da ake tunasar da mu akwai mutuwa, akwai mutuwa, akwai mutuwa, duk za ka ga kowa yana ganin ai da saura ba yau ba, ai da saura ba yanzu ba, ai da saura ba bana ba, ai da saura ba lokacinmu ba ne. Tsaffi take kwasa, alhali ba ruwanta da shekaru, ba ruwanta da mai lafiya ko mara lafiya. Wani mai hikima na cewa wa kan min sahihin mata min ghairi illatin, wa kan min saqimin asha hinun min ad-dahri, tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajr. Da dama mai lafiya ya gangara ma Allah ba tare da rashin lafiya ba, alhali ga mara lafiya nan ana ta gogawa da shi, kullum ana kamar gobe zai tafi, amma sai gawawaki ake tsinta, shi ko yana nan gawa da makata ki shiga rami. Sannan ya ce haka nan akwai dama gare ka ka yi guzuri daga duniyarka, domin baka sani ba idan dare ya yi ko za ka kai safiya, baka sani ba, baka da tabbas, kuma ba a hannunka take ba. Wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad nusijat akfanuha wa hiya la tadri. Da dama wanda za a ce ango ne yana shirin shiga ɗakin amarya, alhali Allah ya riga ya yanke hukuncin kisa a kan shi, bai sani ba. Haka ita ma amarya ba ta sani ba. An yi haka da dama, an ɗaura aure ba a tare ba, ko shi ya mutu ko ita ta mutu ko suka mutu tare. Don haka nan gurin Allah ta'ala ya ce kullum ɗan adam sai ta faru ne yake ɗan farkawa ya ga kamar zai iya wani waɓasa, amma sadda aka ba shi dama baya iya komai. Don haka Allah ya ce wa nada'ul mawazina.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل
Mawazin alqista, idan ƙiyama ta abku, Allah ya ce sai mu aje ma'auni na adalci. Wannan ma'auni na adalci shi kan shi dalili ne da ke nuna maka mani mana cewa wallahi ƙiyama za ta tashi. Domin dai ka diba a caɓar da ake a Najeriya kaɗai, baya yiwuwa a ce wanda ya yi zalunci ya sha shi kenan ya ci banza. Dole kai ka san a adalci na Allah a yi wata rana da za a amshi haƙƙi a maida ma mai shi. To kuwa in dai har Allah mai adalci ne, wanda kuma haka ne mun yi imani, to in kau har aka ga wane ya sha ya ci lalai, to kuwa akwai ranar da zai maido haƙƙin bayan Allah zuwa gare su. Wannan yana nuna maka ko da kai baka iya gane Allah zai tashi ƙiyama ba ta hanyar ayoyi ko hadisai, to za ka iya fahimta haka ta hanyar cewa irin yadda ake rayuwa a duniya, mai aikin alkhairi na ta yi, ba zai yiwu ba a adalcin Allah a ce ya yi aikin banza, babu ranar da za a bashi sakamako. Mai zalunci na ta yi, ba zai yiwu ba a adalcin Allah a ce abubuwa su tafi a haka ya ci banza. Dole akwai ranar da Allah zai tantance, ya tankaɗe, ya rege, ya rairaye, a fidda na ƙwarai a yi musu sakamako. To idan ranar ta zo, Allah ya ce wa nada'ul mawazin alqista, za mu aje ma'auni na adalci. Wannan ma'auni guda ɗaya ne, amma aka kira shi mawazin, diba da irin adadin ababen da za a auna da wannan ma'auni, sai aka mai da su ma'aunai, amma ma'auni ne guda ɗaya, alƙista na adalci. Komi ya shiga cikin shi za ya koma daidai, ai zawatul adali, ma'abuciya adalci. A wannan rana Allah zai aje wannan ma'auni ne, zai iya zama skeli, awon nauyi, zai iya zama alkailu, awon adadi ko yawa. Fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a bar wani haƙƙi na ɗan adam ba, ko da da wasa ko kaɗan, ai min naqsi hasana, ba za a tauye lada ba, au ziyadatu sayyi'a, ko Allah ya yi ma ɗan adam arin gizo. Kun san arin gizo, rinto? Baka yi ba a ce ka yi, babu wannan. Babu ka yi baka gani ba, ko kuma baka yi baka gani. Duk abin da wani ya gani a ƙiyama, to shi ne ya tanada ma kan shi wannan abu, ko alkhairi ko sharri. Fala tuzlamu nafsin shay'a, ba za a tauye ma rai wani abu ba, wa in kana mithqala habbatin, ko da kuwa nauyin abun bai wuce misalin ƙwaya habba ba. Malamai suna cewa nauyin habba shine kamar a tankaɗe ƙasa da rariya mai laushi, bayan an tankaɗe ta kuma a sake samun abin da bai wuce kyalle ba, shi ma a tankaɗe wannan tankaɗaɗɗiyar ƙasai. To wadda aka tankaɗe, sai a samu ƙwara ɗaya kacal daga ita wadda aka tankaɗe, hawa na uku a tankaɗa. To ko da abin da Allah ya ce kai na alkhairi bai wuce wannan abun ba, Allah ba zai tauye ma mutum wannan ba, sai ya kawo masa shi da kan shi gobe kiyama. Shine wa in kana mithqala habbatin min khardalin, ko da kamar ƙwayar ƙasa ne, ko a ce ƙwayar komayya, a taina biha, Allah ya ce sai mun zo da wannan abu an auna shi. Wakafa bina hasibina, Allah ya ce mu kuma mun isa ya zamanto hisabin mu ne masu yi. Wato duk sadda aka ce maka za a yi hisabi, za ka ga abin da girma, za ka ga abin da yawa. Yanzu rigingimin Abuja, yanzu rigingimin da ke cikin Najeriya kadai ko na Afirka kadai, kai, za a yi aiki. To Allah sai ya ce baka sani ba, wa kafa bina hasibina, abinda yake yiwuwa ya natsar da zuciyarka ya ishe ka ka gane mai hisabin mu ne ba wani ba, in ji Allah. Kullu zalika ala Allah yasir, dukkan shi mai sauƙi ne a ga Allah. Cewa yayi ma gaba ɗayan ƙiyamai, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin tashin ƙiyama kamar in ƙiftawa ido zaka gan shi ya ɗau lokaci kafin gira sama ta haɗe da ta ƙasa. To wurin Allah tashin ƙiyama ya fi haka ma sauƙi.
Shine aw huwa aqrab. Shi yasa ya ce wa kafa bina hasibina, ya ishi al'amari cewa mu ne masu yin hisabin. Ai muhsina fi kulli shay, mun riga mun ƙididdige komai. Wal gharadu minhu, da manufar abin, abin da yasa aka kawo wannan at-tahdhiru, domin jan hankali ne da tsawa da kuma abin da ya shafi jan kunne. Fa innal muhasib, wanda zai hisabi, idza kana fil ilmi, idan ya san abin da zai yi hisabin, haythu la yumkinu an yushtabaha alaihi shay, ta yadda ba abin da zai rikitu game da shi, to ya isa ka sallama. Wa fil qudrati bi haythu la ya'jizu an shay'in, kuma wanda zai yi hisabin nan mai iko ne, tantagarya iko, ba abin da ke wahala masa. To sai ya ce shi ne zai yi, ai kamata ya ka sallama, ka yadda, ka amince, ka yi imani. Fa haqiqun bil aqili, dan haka ya kamata ga mai hankali ay yakuna ala ashaddil khawfi minhu, ya tsorata matuƙar tsoro da cewa gobe kiyama fa kotun da za a aje Allah ne chief judge, kuma babu lauye-lauye, shaidu kuwa hannayenka ne da ƙafafuwanka da harshenka da komi naka. Za a rihe harshe wasu lokuta, gabbai su magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A yau za mu rufe bakin, hannaye da ƙafafu za su kawo shaida a kotun Allah ga abin da bawa ya aikata. Allah kuma shine mai yin shari'a, dama kuma ya sani. Wa ma yakhfa ala Allah shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da ke fakuwa daga Allah a sammai ko a ƙasai, ƙarami ko babba. Saboda haka ya kamata mai hankali ya shiga taitayin shi. Wal mizana wahidun li jam'il a'mal, ma'auni guda ɗaya ne, shine za a auna ayyuka. Li jami'il a'mali, duk ayyuka da shi za a auna. Wa huwa jismun makhsusun lahu lisanun wa kiffatani, shi ma'aunin nan gobe kiyama da za a kawo wani jiki ne wanda yake an riga an samar da shi, yana da harshe, yana da tafuka guda biyu. Shi ma'aunin nan wanda za a yi amfani da shi a gobe kiyama. Wa amud, sannan yana da turke da yake a kan shi, kamar yadda kaga ana yin misalin na signboard na kotu da za a yi shi kamar riƙe da wani abu. Kuma kotun Najeriya sai aka yi signboard ɗin inda za a ga wanda ya riƙe wannan abin an ɗaura idanunsa. Wai suka ce manufa shine don a gaya ma shari'a ba ta san wa ko ƙane ko ɗan uwa ko jika ko dangi ko na kusa ko na nesa ba, kowa ta kama za ta fyaɗe shi ne in dai ta shafe shi. To akan nan gurin shari'a Allah ta fi haka zama mai adalci, domin na duniya kawai ana faɗi ne da baki, amma in an zo aiwatarwa ana karkatar da gaskiya daga kan mai ita. Na'am, don haka aka ce wa kiffatani, yana da tafuka biyu, wa amudu, kuma yana da gimshiki. Sannan wa Mika'il hafizuhu, mai kiyaye mizanin nan aka ce shine mala'ika Mika'il, sannan shine amin a kan shi. Za a auna bayan hisabi, wanda ba za a yi ma hisabi ba to ba za a ma awo ba. Saboda haka ku gane, hisabi na nufin ƙididdige adadi, awo kuma na nufin auna nauyi. Saboda haka za a ƙididdige adadi kuma za a auna nauyi. Yuhasabu wa yuzanu, a yi hisabin adadi sannan a auna kowanne. Wannan shine zai haɗu tare gabawa. Za mu tashi ataina Musa wa Harun al-Furqana a matsayin kissar farko. Dama kun san sunan surar, surar Anbiya'u, annabawa. To da Musa da Haruna za a fara kwankwasa kunnuwanmu, sai mu bar shi zuwa darasi na gaba da ikon Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuri Allah ya fi mana. Akwai tambaya?
Wato tambaya nan ita ce, a lokacin da za a je a mana wannan hisabi,
Na'am.
nan dai za a samu kabari, kuma su annabawa su ne za su tashi da kungunan su, amma mu ƴan adam ba jiki, ba hanci, ba ido, ba haka za mu tashi suke lantan. Shin naman jiki za a samu a yi mana hukuncin ko yaya?
Zahiri kamar yadda Allah ya ce zai tayar da bayi, Sai da ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, yadda kake a asali a baya, nu'iduhu, haka za mu mai da kai. To don haka batun skeletal bai taso ba. Eh ne, lallai ne za a ce eh, mutum ya mutu, an rufe shi a ƙasa, ƙasa ta cinye nama, ya zama ƙashi, ƙashin ma ƙasa ta rididdige shi. Wannan kafirai sun sha cewa a idza kunna turaban wa idhaman a inna la mukhrajun a inna la mab'uthun. Yanzu mun zama ƙashi, mun ma zama ƙasa, ya za a yi a tayar da mu? Amma sai Allah ya ce a surati Yasin, qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. Wanda zai samar da ita, wanda zai tayar da ita, wanda zai maito ta, shine wanda yayi a farko. Kamar yadda da dama ake cewa yin sabon tuwo ya fi wuya fiye da ɗunɗuma shi bayan gashi nan, in ji masu girki. Ma'ana kamar yanzu kawai bai wuce ɗumame ba ne wajen maido mutum, domin dama asali akwai shi. To Allahn da ya samar da shi daga babu, to shine zai samar, zai maido shi domin masa hisabi. Har ana bayyana cewa yadda Allah zai tashi kiyama bayan busa ƙaho, busa ƙahon nan za ta fito da murya mai cewa ayyatuhan nafsul mayyita wal izamil mutaqatti'a wa al mafasilul mutafarriqa, inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li fasli al qada. Ya ku rayuka da kuka rabu da jiki, ya ƙashi da ya ɓalle daga barin ɗan uwansa, ya tsoka da ta nisanci ƙashi, ya fata da bata tare da tsoka, Allah na umurta ku a yau ku taru guri ɗaya domin ku amsa kiran Allah, ku tashi domin hisabi ga wanda ke da wannan jini, ga wanda ke da wannan jiki. Annabi Ibrahim ya taɓa tambayan Allah, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min yadda kiyama in ta yadda zaka tashi matattu. Kala awalam tu'min, Allah ya ce baka yadda ba ne? Kala bala, ya ce a na yadda, walakin li yatma inna qalbi, na yi wannan tambaya ne dan in ƙara samun natsuwa. Sai Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayri, samu tsuntsaye guda huɗu mabambantan juna. Aka ce sai ya samo shaho da hankaka da mujiya da shirwa. Sai Allah ya ce ij'alhunna juz'an, yayyanka su. Sannan aka ce daddatsa su. Sannan aka ce yamutsa namansu. Sannan aka ce ebi naman kamar yadda ake iban cakwaɗaɗɗen muƙaddara fruit salad. Kaga baka cewa gwanda ce nan ko kankana ce nan, tunda azumi kuke na sun ba za ku manta fruit salad ba. Ya ce to a ebi kowanne a sanya a wasu manyan tsaunuka guda huɗu. Ma'ana a ebi nama mai ɗan tarin yawa sai a zuba nan, a ebi nama mai tarin yawa sai a zuba nan, a ebi nama mai tarin yawa sai a zuba nan, a rarraba su guri-guri kuma kowanne a cakuɗe. Sun mad'uhunna, sannan ka zo waje ɗaya ka riƙe kawunan wannan tsuntsaye sai ka kira ka ce ina son hankaka ya haɗu. Ya naka sa'ayan, dukkan naman hankaka da ke can da can da can da can a yamutse zai fito, ya fito, ya fito, kafin ya zo gare ka sai ya haɗu. Sannan sai ya tunkaro inda kan da ka riƙe nashi yake. In ma har kana da kokonto, idan shaho ya haɗu ba shi kan mujiya kaga zai riƙu, sai ya kauce, ba wannan ba ne kan da yake nashi shi yake nema. Sai ka sa kan nashi sai ya haɗu, shi kenan sai ya zama tsuntsu kuma ya tashi kamar yadda Allah ya yi shi tun farko. Falamma ta bayyana lahu, yayin da ya gani sai ya tabbata cewa babu shakka tayar da matacce bayan mutuwa abu ne wanda zai yiwu ga Allah kuma mai sauƙi, ko da mun zama sakelatul, ko da ma ba ma sakelatul ba, ko mun zama ƙasa turɓaya, Allah zai tayar da mu. In dai an ce Allah ne mai yi, tambaya ma bata taso ba. Ina fata na amsa tambayar Sadiq. Na'am, tambaya ta gaba.
Tambayar ta gaba, malam.
Eh.
Can gaba ko da yake bai kawo ga wurin.
Can gaban gaba. Yawa.
Na san za mu kai ga wajen.
Allah ya kai mu.
Maganar wannan bawan Allah. Zai
Ba a nan take ba, a suratul Baqara ne, kuma ban sani ba kila a baɗin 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 ma ba za mu kai ba. Nan dai kun ga wannan karatun ba na shekara ɗaya ba ne, daga sadda muka faro daga nasi, kuma har in ba azumi muna yi a sauran ranuka na Sati-sati, amma akalla kusan shekara 8 nan baya yanzu ne muke Suratul Anbiya. Ma'ana karatun shekaru ne masu yawa muka kawo nan. To kaga ba na ce baɗi za mu kai Bakara ba. Wannan saƙon ya zo zuwa ga mutane. Ana ce ma wani Uzairu, waye Uzairu? Allah ta'ala a Suratul Bakara ya buga misalai kamar guda huɗu wanda yake nuna shi mai iko ne da tayar da matacce bayan ya mutu. Wannan shine target, shine hadafi, shine manufar kawo labaran. Daga ciki akwai labarin saniya, wata ita ce ta sa aka samu sunan surar Suratul Baqara. Na biyu akwai labarin shi Annabi Ibrahim, wancan da kuka ji yanzu na kawo. Shi ma duk dan a nuna Allah mai iko ne bisa tayar da matacce. To na uku daga cikinsu shine kissar kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin. A wajen sharhi an bayyana bawan Allah da haka ta faru da shi, wasu sun tafi cewa wani ne mai inkarin tashin kiyama, wasu kau suka ce a'a, annabin Allah ne Uzairu. Wannan ba aya ba ce ta kawo cewa haka ne, zahiri sharhi ne wanda kuma wasu la'alla suna da dogaro da hadisai. Don haka ta sunan yana da buƙatar tantancewa, amma dai abin da ayar Ƙur'ani ta ce kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kamar wani ne wanda ya gitta wata alƙarya, aka ce shine Baitul Maqdis, wa hiya khawiyatun ala urushiha, alhali alƙarya an rushe ta baki ɗaya, an mata kaca-kaca. Ɗazu nake wutowa cikin afo ɗin nan na ga an yi demolition, ko me da kake gani a tsaye ya zama ƙasa, duniya ta zama flat, an masa tashin ƙiyama rusau. To khawiyatun ala urushiha, an rushe komai. Da ya zo ya iske irin wannan abun kace-kace, ɗazu na bafa garin nan lafiya lau, amma na iske shi haka. Sai yake cewa anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yanzu Allah zai tayar da wannan bayan ta mutu, kamar abin al'ajabi zai iya fa, ko kuma tambaya ko zai yiwu. To fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya ɗauran shi tsawon shekara 100. Shi kan shi ma ba ma wai alƙaryar da yake son ya ce Allah na iyawa ba kuwa, sai aka yi abin a kan shi. Thumma ba'athahu, bayan haka Allah ya tayar da shi. Bayan tayar da shi aka tambaye shi kam labista, kai da ke cewa Allah na iya ko ba zai iya ba, kai kanka gaya mana kwananka nawa a nan. Qala labistu yawman aw ba'da yawm, ya ce yini na guda, kai ni ina maganin kamar da safe na zo gurin nan, yanzu kuma a zahar ta yi, kaga sashin yini ne. Allah ya ce kai ne baka san me ake ciki ba, bal labista mi'ata amin, shekarar ka 100 a nan. Shi kuma yana ganin abin kamar kiftawa ido. Shi ya sanya wannan dalili ne, hujja ce akan cewa duk yadda ka rayu a duniya da tsawon shekarun da Allah ya baka, ranar mutuwa sai kaga kamar ɗazu ne ka shigo, an ce yanzu ka shirya ka tafi. Shi yasa kowa za ka ga yana da feda-feda da yadda zai yi da bai tafi ba, dan yana ga an yi sammako, amma dole ya tafi. Don haka bai kamata mu shantake ba, mu ɗau duniya mai yawa. Duk shekarun da kai, ko shekara 100 ne, ranar tafiya sai kaga kaman yau ka zo, yanzu za ka wuce. Ai ya ma ishe ka misali akan cewa in kana tuna baya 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 sai ka ga, oh, kamar jiya muke nan gurin ana kaza, amma kaga yau ai da abubuwa suke, baka tsammanin ma haka zai kasance. Kuma tuna jiya ka ci ka ƙoshi ka sha, yi haka ne dan ya ba zai iya ba. To gashi nan a jikinsa yanzu sai ya gane Allah zai iya. Mun gane wannan ko? Shi ne aka ƙara abubuwa da dama, aka ce ya tashi, ya hau jakinsa, ya rataya sarkarsa, ya koma gida da ya hito. Lokacin da ya je, wannan faɗi ya shigo ne cikin sharhi ba aya bace. Lokacin da ya je sai ya iske duk waɗanda ya sani suna rarrafe a jirajirai, yanzu sun yi tsufa, sun yi hurhura. Ma'ana kaban mutum na rarrafe yanzu ya girma har ya yi hurhura. Don haka yake tambaya inda ya san gidansu. Shine kamar yadda kuka ji Sadiq na faɗa, ya samu wanda suka ƙi yadda da cewa shi ne, amma ƙarshe haka ce Uzairu da muka sani ya iya hadda a Taura, Don haka kai ma kawo mana ita mu ji in kai ne. To nan akwai Isra'iliya da ake ƙara mai kama da tatsuniyar ta zo mu ji ta, wanda za ku ji wasu abubuwa duk dan dai a ƙara ma labari armashi, ya yi daɗi, a sa mai gishiri da magi da manja yadda zai daɗin surɓa. Amma dai zahiri Ƙur'ani yana so ne ya tabbatar mana da Allah mai iko ne bisa ta yadda wanda ya riga ya mutu, ta hanyar ƙissoshin nan da Suratul Baƙara ta zo da su har kusan guda huɗu. Akwai ƙissar shi wannan, sai kuma na Annabi Ibrahim, sai kuma na saniya. Yayin da aka kashe wani aka rasa wanda ya kashe shi, Allah ya ba da yadda za a yi a gane wanda ya yi abin. Wannan duk kissoshi ne da Allah ya ba da don ya ƙara tabbatar ma da mai saurare dai in an mutu Allah na da ikon tayarwa. Ga wani abu ma da ya faru a duniyan nan don ya zama izina, ya zamanto hujja da cewa Allah na da iko, kuma mu mun yi imani da Allah zai tayar bayan mutuwa, zai hisabi, zai sakamako, zai ba kowa imma ilal jannati aw ilal nar. Allah ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata a nan in ba wata tambaya. Na'am.
Ina tambaya kan Islamic medicine.
To.
Shekaran jiya da muke wa'azi kake cewa akwai bokaye da sauransu. Menene hukuncin wanda zai je wajen malami Ahlus sunna ne, za a ci za su je yaro bai da lafiya, sai a ci za su ce za su ba shi magani, za a ga an yi karatu a tofa a ruwa a ce je sha, ko kuma a ce ka kawo ruwan Zamzam a yi karatu da sauransu, shi wannan ya halatta?
Zahiri kamar yadda muka iya sani, Allah ta'ala yana ce ma Annabi Ayyuba, urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ya bayyana masa wani nau'i na magani, ya ce wannan a sha, wannan a sha, a yi wanka da shi. Wannan kalimomi sai suke nuna ba mughtasal wanda za a yi wanka da shi, barid, sannan wa sharab da wanda za a sha. Yake nuna akwai tibbun badil, wanda har akwai littafi mai suna Tibbun Nabawi, likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamaninsa alaihi salam, in aka kawo mutum an masa rauni, jini na zuba, babu iodine, babu yanda ake yin ɗinki irin namu na yanzu, babu irin plaster da za a liƙe ko bandage da za a ɗaure, suna da nasu na wancan lokaci da suke bi. Haka in an ce wani na fama da zazzaɓi ko malaria irin ta wancan lokaci, akwai yadda za a haɗo wancan, a haɗo wancan, a bashi ya sha ya warke. Don haka a irin wannan da ake ce ma Islamic medicine ka kira shi ko, yana da alaƙa da wancan na asalin wanda ake ce ma tibbul badil ko tibbul nabawi. Yana da tushe, kuma akwai dalilai, kuma akwai hujjoji da hadisai da suka zo da shi. Sai dai daga cikin maluman akwai wanda yakan ƙara da nashi ƙanzon kuregen dan ganin an aminta da shi. To wannan kuma ya ji tsoron Allah shi da Allah. Amma zahiri a ce maka ga habbatu sauda wadda nassin hadithi ya faɗi magani ce, ko a ce maka ga zaitun wanda Allah ya kira shajaratun mubarakatin zaituna, duka wannan ba wani abu ba ne wanda zaka ce ƙirƙirarre sabo. Ƙur'ani ya zo da mafi yawanci, hadisai sun zo da da yawa, sai dai kuma ba kowa ba ne ya san wannan. Ko kana malami mai karanta ayoyi ka fassara, ba lallai ba ne ka zan Allah ya sanar da kai dukkan wannan haɗe-haɗen magunguna da wanda za a bi amfani da shi wajen neman warakan kaza. Akwai wanda za ka ga nan ɓangaren Allah ya bashi nashi baiwar, ya san wannan haɗe-haɗen. Kuma wasu mai da hankali ne da bincike da za ka ga mutum ya duƙufa yi, sai Allah ya nuna mashi wannan abubuwa ya sani. Don haka wannan gaskiya ne, kuma akwai shi, shari'a ma ta san da shi, bai zama wani bakon abu ba, kuma ba za ka kira shi bokanci ba ko diba ko kuma abin da ya shafi siddabaru. A karanta, a tofa, a sha. Har tambaya ta taɓa zuwa man a nan gurin cewa ya yake a haka. Misali, yau an wayi gari bincike ya nuna miyan ma yana iya zama yana ɗauke da wata cutar ta daban, sai aka ce iskar karatun nan ake amfani da ita, Falaki da Nasi, ƙul huwallahu, an sha, a karanta, a tofa ma jiki yayin da kwanciya bacci ta zo. Hadisai sun inganta da dama akan neman tsari da dai sauran hanyoyi waɗanda aka iya sani.
Don haka gaskiya ne, amma akwai yiwuwar wanda ke bin ya zan ya kauce hanya. Wani za ka ga tun da yanzu zamani an karkata gare shi, ana zalunci kala daban-daban. Akwai wanda zai nemi wani garin ƙasa ya bursune shi da baƙin gawayi a matsayin habbatin sauda. Akwai wanda zai samu man gyaɗa ya ɗura maka a matsayin man zaitun. Duka babu wanda ba a yi. Amma za ka ji ana cewa akwai ɗan kamfani kaza da alamomi da za ka gani wanda zai nuna ma original ɗin mai kyan gangariya na asali. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta, Allahu alam. Mai tambaya na amsa tambayar shi, to sai mai du'a'i. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.